Afirka ta Kudu, fitaccen ɗan wasan motsa jiki mara ƙafafu Oscar Pistorius ya fashe da kuka lokacin da aka tuhume shi da harbewa da kuma kashe budurwar shi. Duk da tuhumar shi da kotun ƙasa da ƙasa take yi bisa cin zarafin bil'adama, wata kotun Kenya ta ce Uhuru Kenyatta zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen wata mai zuwa. A Najeriya kuwa, mutuwar mawaƙiya Goldie Harvey ya girgiza 'yan ƙasar. A daidai lokacin da aka cika shekaru 2 da tumɓuke Gaddafi daga mulki, jami'an tsaro a Libya na zaman kota kwana saboda tsoron tasowar tarzoma. A ƙasar Zimbabwe, manoman taba na matuƙar farin ciki saboda za su ga ƙarin kaso 21 cikin 100 na amfanin gona a wannan shekara.